Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da za ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen jarumin Kannywood Rabi'u Rikadawa ya sanar da ficewarsa da ƙungiyar Triple R Kannywood for New Hope. Tafiyar goyon bayan shugaban ƙasa na Tinubu daga ɓangaren 'yan masana'antar Kannywood ta fara samun matsala. Fitaccen jarumi kuma dattijo a masana'antar Rabi'u Rikadawa ya fice daga tafiyar Triple R Kannywood. Dan wasan Kannywood ya shafe shekaru a masana'antar, ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a 3 ga watan Yulin 2026. Ya tabbatar da cewa ya fice daga tafiyar wacce mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ke jagoranta. Jarumin ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan rashin gamsuwa da tsari da ake yi a cikin tafiyar. Rikadawa ya rubuta cewa, "Ni Rabi'u Rikadawa na fita daga wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood for New Hope a yau 3 ga watan Yulin 2026 kuma da ƙarfe 8:30 na safe." Dan wasan Kannywood ɗin ya bayyana cewa ba a yi masa adalci ba game da gudunmawa da ya bayar a tafiyar da ake yi. Rikadawa ya bayyana hakan ne a wani hira da yi a shafin DW Hausa wadda aka wallafa a Facebook. Dattijon ya ce tun farkon tafiyar an tabbatar da cewa mutum idan ya shiga wannan tafiyar bai isa ya tallata kowa ba sai ɗan takarar APC a faɗin Najeriya. An ce mana za a yi tafiyar don ci gaban masana'antar da kuma ƙasa baki ɗaya. Mun je Abuja da kuma Gombe. Sannan kuma an ce mana idan muna ciki ba za mu yi ba har sai 'yan takarar APC. An ce duk kyawun ɗan takara idan ba a ɗan APC ba, ba za ka yi shi ba. Rikadawa ya karyata rahoton cewa an kore shi ne daga tafiyar, inda ya ce kwata-kwata hakan ba gaskiya ba ne kuma jita-jita ne. Wannan ba shi ne karon farko ba jaruman Kano ke ficewa daga tafiyar. Ramadan Booth shi ma ya bayyana a Facebook cewa ya fita daga tafiyar da aka ƙirƙira domin tallata Tinubu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.